Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yarda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mun samu labarin damuwar da ke tare da 'yan gudun hijira na sansani daban-daban daga ƙasar nan da ma wasu ƙasashen. Ƙarshe mun samu zantawa da ɗaya daga cikin malaman makarantar Jami'ar Maiduguri, wato PRP Mubarak Idris. Babban malami da ke koyarwa cikin Jami'ar Maiduguri. Ga labarin bi da bi. 'Yan gudun hijira da dama maza da mata na cikin tashin hankali. Damuwar ita ce babu abinci a ƙauyuka da garuruwan da suke. Idan kuma an kawo abinci sai gwamnati ta ajiye wasu sansanonin 'yan gudun hijira, inda yanzu babu mutane da yawa kamar ƙauyukan da mutane suka koma. Maimakon ajiye abinci a cikin gari kamata ya yi a kai ƙauyuka a rarraba wa mutane. A wani yunƙurin taimakawa al'umma, ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Red Cross ko ICRC a taƙaice ta ƙaddamar da gidauniyar kayan abinci da na harkokin yau da kullum a jihar Kano. Cikin ƙauyukan da ke maƙotaka da garin Kabuwa, 'yan gudun hijira kusan 3,000 ne suka samu tallafi daga gidauniyar. Malam Zaidu, jami'in ƙungiyar Red Cross a shiyyar kudu maso gabas, ya bayyana dalilan ba da tallafin. Ƙungiyar na ba da tallafi ne a kan fannin da ya shafi lafiyar mata da yara tare da ba da kayan abinci da ba su kayan kwanciya da ƙungiyar ta yi kira ga wasu ƙungiyoyi domin su bi sawunsu wurin tallafawa mabuƙatan. An sami yawaitar tashin ƙara a wasu sassa na cikin garin Borno, domin dai 'yan ta'adda sun yi yunƙurin da suka fara sauya salon kai harin ƙunar baƙin wake ta hanyar amfani da 'yan mata wajen ƙaddamar da hare-haren. Galibi dai akan ɗaura musu riguna ababen fashewar ne a jikinsu, sukan kuma kai harin a wuraren taruwar jama'a don hallakar da su a lokaci guda. Sabon salon harin ƙunar baƙin wake da mata suka fara yi a Najeriya wani babban abin tashin hankali ne gami da matuƙar firgitarwa. Masana da dama dai na ganin cewa ana yin amfani da matan ne domin yin ɓadda bami, ganin ba a cika tsaurara matakan bincike a kansu ba, saboda la'akari da cewar ba sa son tarzoma. Wasu kuma na ganin hakan ba ya rasa nasaba da yadda ake kallon mata a matsayin masu raunin zuciya da tausayi da kuma jin ƙai. Mutane da dama ne dai suka rasa rayukansu a ire-iren waɗannan hare-haren ƙunar baƙin wake da mata ke kaiwa. An yi ittifaƙin cewar ba a fara amfani da mata wajen kai harin ƙunar baƙin wake ba har sai da aka yi watanni 2 da sace wasu 'yan mata, lamarin da ya sa zargin cewa mai yiwuwa ana amfani da waɗannan 'yan mata ne don kai hare-haren. Waɗannan hare-haren ƙunar baƙin waken da 'yan mata ke kaiwa sun fara sauya tunanin al'umma ta fuskar mu'amala da mata a kasuwanni da sauran wuraren taruwar jama'a, musamman waɗanda suke lulluɓe jikinsu da hijabi da dai hukumomin Najeriya ke iƙirarin kakkaɓe mayaƙan 'yan ta'adda daga mazauninsu a dajin da suke. Da alamu ƙungiyar ta ƙara ƙaimi na kai hare-haren ƙunar baƙin wake a cikin birnin garin da ma maƙotansu, wanda hakan ya ja suka riƙa kai hare-haren bam kan wuraren taruwar jama'a da dama suka haɗa da makarantu da tashoshin mota da wuraren cin abinci. Sai dai duk da cewa an tsaurara bincike tare da matakai, an samu sauyi sosai na ragewar hatsaniya yanzu. Yanzu haka garin na cikin kulawar gwamnati. Za a iya cewa wannan ne karo na farko da aka kai harin ƙunar baƙin wake jama'ar Maiduguri wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane 50. Ciki sun haɗa da wani Farfesa na jami'a. Shiru ya ratsa falon, Momi ta share hawayen da ya zubo mata. Kanal, lamarin ƙasar nan na firgita ni. Murmushi ya ta ci gaba, sai yanzu nake da na sanin takura Shukuriya. Ashe haka suka ɗanɗani tashin hankalin rayuwa. Rintsa idanunsa ya yi yana jin ta ya buɗe su jajir. Kaɗan ma kenan Jidda kika gani. Ko wannan tashin hankalin da kika fuskanta a ranaku 5 ya ishe ki ishara. Ya ishe ki ishara ki san irin rayuwar da suka ɗanɗana. Yarda ce sila da na baki amanar yaran nan. Amma kika biye wa ruɗin shaiɗan da shaiɗaniyar ƙawa kika watsar da damarki. Yanzu ga shi ta bar miki filin wurin, amma ki sani kina da haƙƙi na gurɓataccen tunani kan Shukuriya. Ko da ta fi son zuciya ta faɗa harkar banza to ke ce sila. Kuka ya ci ƙarfinta ta shiga girgiza kai, ka daina Kanal, Don Allah. Miƙewa ya dube ta sai ya kaɗa kai ya shige ciki. Saif da ya nufin shigowa kaf hirarsu kan kunnuwansa ya juya jiki a sanyaye zuciyarsa na tambayar wai wane matsayi Shukuriya ta taka a zuciyar mahaifinsa. Kwanci tashi babu wuya wurin Ubangiji haka rayuwar ahalin Kanal ta ci gaba da gudana. Yau daɗi gobe akasinta. Momi tana kulawa da Nawaf yadda ya kamata, ba ta bari ya yi kuka. Komai na wasa ta gani sai ta siya masa. Sosai Kanal ya ji daɗin yadda take kulawa da lamarin yaron.
Kamar an jeho ta ta faɗo gidan idanunta jazir. Lafiya mamma za ki shigo mana haka kamar an jeho ki? Bata amsa ba sai ta sa kuka. Ajiye Atif ta yi ta karɓi Shukura da ke hannunta. Ki nutsu ki yi mini bayani menene matsalar ki? Anti Mimi, kaftin ne kwata-kwata ya sauya mini wallahi. Tunda abokin shi ya zuga shi suka fara bin sansanin 'yan gudun hijira suna kwasar 'yan mata. Ya maida ni tamkar wata bola. Gabanta ya faɗi. Ta dake tana dubanta, nutsu mamma ki mini bayani. Shi ya faɗa miki yana kwaso su ko kuma faɗa miki aka yi? Faɗa mana aka yi an gan shi, wa ya faɗa miki? Surayya ce, wata budurwa a maƙotanmu. Ke dai an yi doluwa, gaula kawai. Wai ashe ma baki da tabbacin abin faɗa miki aka yi? Ina hankalinki yake mamma? Turo baki ta yi, ni wallahi dama na san haka za ki ce. Gun momi zan tafi kawai in huta. Ai Mimi bata san lokacin da ta kwaɗa mata mari ba. Ba ki da tunani mamma. Da me kike so waɗannan bayin Allah su ji ne? Kina sane da irin halin da gidanmu yake ciki, za ki je ki ƙara ɗaga musu hankali? Wai in tambaye ki, ko cikin abin da ya faru da momi bai isa ki ɗauki darasi ba? Ki san ɗaukar zuga ba shi da amfani? Sai kuma jikinta ya yi sanyi ta ci gaba da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ƙarshe ta dire. Menene matsalar ki yanzu da shi? Baya dawowa da wuri. Kin manta wa kike aure ne da kike batun rashin dawowa da wuri? Mai yi wa fa hidimar ƙasarsa hidima ne. Yana iƙirarin kishi da kare al'ummarsa. Idan ba ki taya shi ba ai bai kamata ki sare masa gwiwa ba. To idan kin ce wannan Mima ai baya cin abinci na yanzu. Ɗakina kuma baya shiga tunda na samu cikin nan saboda wai ina zub da yawu. Ga lala ta kalle ta kamar yarinya. Kin dai ji kunya wallahi mamma. Wai kina kanuwar har namiji yake miki gorin kula da gida da jiki me kenan? Wallahi momi ta ji ki sai kun haura da ita. Idan ma da ciki ai da halinki son jikinki ya yi miki yawa. Shiru ta hawaye fal idanunta tas ta wanke ta inda take shiga ba nan take fita ba. Waya ta ɗauka ta kira Abban Atif ta nemi izininsa. Ya amince. Lafaya ta ɗauka ta sa ta gaba suka nufi gidan. Lokacin da ta shiga kasa magana ta yi don takaici. Kawai ranƙwashinta ta hau yi. Ta sha mamakin ganin dauɗar gidan kamar mai yara 10. Sai da ta gyara gidan tsaf ta dawo kanta ta tasa ta ta tsefe shi. Ganin aikin da yawa ta yi waya ta kira Momi ba ta ɓoye mata komai ba ta bayyana mata. Faɗa ta yi ta yi ta turo mata Mima suka kintsa gidan nan da nan ya hau ƙamshi. Suna tsaka da aikin Surayya ta shigo gidan. Ganin yadda gidan ya ɗauka ya sa ta hau washe baki. Yau Abban Shukura zai shaƙi ƙamshi. Sarai Mima ta gano magana ta faɗa. Nan ta tattare gida ta ci mutuncinta tsaf, ai kuwa sumi-sumi ta fice ta bar gidan. Mima ta dage suka shiga gyaran gidan tana yi wa mamma gyaran jiki. Mima na mata ƙunshi ta dube ta. Wallahi muddin kika bari wannan yarinyar ta sake shigo miki sai na saɓar miki banza mara wayo. Waye ma faɗa miki ana barin 'yan mata shigowa cikin gida har kike iƙirarin a sake ki ko? To ta aure mijin kina can kamar mai wayo ashe ba ita ba ce. Ita dai gum ta duk ta gama kunyata a gaban Mima kafin ta ɗora sai ga sallamar kaftin. Amsawa kawai ta yi ta ci gaba, ya samu guri ya zauna don ya fahimci a zafi take yayar tasu. Sallamar kaɗai ta amsa masa ta ci gaba da balbale ta. Ta juya kan kaftin ba ko kunya irin ta surukantaka ta furta. Bar ganin na tasa ta gaba kamar na ci babu. Dukkanku ɗaya na ɗauke ku. Kuma kuma maza kuna da laifi, ka sani cewa mata ba abin wulaƙantawa ba ne kamar yadda kuka mayar da su a yau. Kowace mace idan ka hira da ita za ka ji irin izayar da take a cikin wurin, izayar da take ciki a wurin mijinta. Idan ka ci na wannan sai ka ji ai na wancan ya fi muni. An wayi gari mata a wulaƙance, wasu mazan suna mai da mata tamkar riga idan ya sa waccan ya sa waccan. Wallahi wannan masifa ce kuke jawo wa kanku don wannan ba burgewa ba ce. Kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yake faɗa a huɗubarsa ta bankwana, ina yi muku wasicci da alkhairi ga mata. Tunda annabinmu ya faɗi wannan, Mata ya kamata su zamo abin wulaƙantawa? Jiki a sanyaye ya furta, a'a anty. Jinjina kai tai ta ci gaba, annabinmu ne fa ya faɗi wannan, kuma kar ka manta duk rintsi mata ne. Mata ne suka haifi mutum, amma a wannan lokacin su aka mayar abin wofantarwa. Ku ji tsoron Allah masu wannan ɗabi'a ta wulaƙanta mata a kan su daina. Mace tana da daraja, kalmar mace tamkar zinariya take wajen yin walƙiya a kowane lokaci. Mata suna da sinadarai waɗanda suke da tasiri a cikin al'umma, wanda har ta kai suna samun matsayi babba. Mata suna da wani launi mai juya mazaje tamkar linzamin doki. Komai matsayin mai mulki ko kuɗi ko sarauta, domin akwai wasu darajoji wanda mata suka ɗara maza. Abu na farko shine mace ce ta fara karɓar musulunci kuma ta yi masa hidima da dukiyarta, ita ce Nana Khadija. Mace ce sanadiyyar samun taimama a shari'a, wato Nana Aisha. Mace ce ta ilmantar da sahabbai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Nana Aisha. Mace ce ta zamo ma'auni na aure wanda zai gwada ƙimarsa a wurin mahaliccinsa, idan ya kyautata mata yana da sakamako mai kyau, idan kuma ya cuce ta akwai uƙuba daga Allah. Sannan kuma duk tsayin matsayin mutum sai da ita yake samun ƙima a idon mutane, kuma namiji ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai da ita. Kamar yadda ita ma ba za ta taɓa samun nutsuwa ba sai da shi. Amma kuma a yau mata su ne abin wulaƙantawa, su ake saki birjik ba ji ba gani. Abin tambaya a nan ita ce zalunci ne ko rashin ilimi ne ko kuma rashin wayewa ne? Hanyoyin da nake ganin ya kamata maza su riƙe wurin kyautata zaman aure da magance saki su ne. Na farko, a yi aure domin Allah, a daure a riƙa haƙuri domin kakanninmu abin da suka ci ribar zama kenan. Domin a zamaninsu kafin a ji an yi saki aiki ne ja. Maza su daraja mata, su lallashe su, duk abin da suka yi su yaba, idan suka yi kuskure su yi musu nasiha, ba faɗa ko kuma saki. Idan suka kyautata muku ku nuna sannan ku gode bayan kun sanya musu albarka. Sannan a baiwa soyayya muhimmanci, a cire kunya domin soyayya ba ta tsufa, sai dai masoyan su tsufa. A inda wasu ƙabilun suka ɗara Hausawa kenan, mu ba mu da wannan matsalar. Jiki a sanyaye kaftin ya miƙe ya nemi mata godiya, duk sai ya ji nauyinta yana ba da baya ta dube ta tare da zuba mata kwanya, wato rankwashi. Mamma, ki guji ƙazanta, wallahi ba ki da wata ƙima ko daraja matuƙar zai same ki yarkace yarkace. Mace ta riƙa yi wa mijinta kwalliya saboda annabinmu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mace ta kiyaye abin da mijinta zai ji yana ƙi daga jikinta kamar baki, jiki, gashi. Ki so mijinki tsakaninki da Allah, ki tsare amanarsa da sirrinsa. Ki bi duk abin da ya ce matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Ki guji fita ba tare da izininsa ba, ki kiyaye mutuncinsa a ko'ina. Ki so iyayensa tamkar naki, ki bai wa 'ya'yansa tarbiyya. A nawa ganin idan aka bi waɗannan matakan za a rage yawan mace-macen aure insha Allahu. A ƙarshe ina kira da ki ji tsoron Allah daga dukkan ɓangarorin aure, ki kiyaye mutuncinki, sai Allah ya dube ki ya miki mafita ta gari. Allah ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ranar kwanan farin ciki mamma ta yi, Mima kuwa tas ta ba wa Momi labari komai. Ta dinga sawa Mima albarka, ita dai ta san Mima ta sauya daga yadda ta santa. Mimi ce take zama ta gyara halayyar wani duk da zafin rai irin nata. Mamakin da ta yi kenan. Kasa haƙura ta sai da ta kira ta a waya, ko da ta tambaye ta amsar ɗaya ce, Momi na sauya, amma Shukuriya ce sila, har gobe ina addu'ar Allah ya bayyana ta. Kuka ya taho mata ta kife wayar, jikin Momi ya yi sanyi ƙalau. Ta shiga tunanin shin wai wace ce Shukuriya a cikin rayuwar ahalinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.